Ta ƙasa da ƙasa karo na 28, wanda za a fara ranar Lahadi 29 ga watan Jimadal Ula zuwa 4 ga watan Rajab, wanda ya daidai da 28 ga watan Jimadal Ula a Jimadal Akhir zuwa 4 ga watan Rajab, wanda ya daidai da 29 ga watan 12 zuwa 4 ga watan Janairu, watan 1, 2025, in Allah ya yarda. Allah ya kai mu lafiya. Sa'annan kuma, kamar yadda muka ambata jiya, 'yan agaji za su sake kewayawa domin waɗanda ba su gabatar da wato neman taimako ba, da ma waɗanda suka bayar ajiyan duka mu ƙara. Allah Maɗaukakin Sarki ya saka da alkhairi, Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗora mu akan daidai. A yanzu wanda za mu kira domin gabatar da wa'azi a halin yanzu shine uban tafiya, uban gayya, shugaban majalisar malamai ta haɗaɗɗiyar ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna ta ƙasa da ƙasa, kuma khalifa na marigayi a Sheikh Ismail Idris, Fadilatu Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, shine zai zo domin gabatar da wa'azi a halin yanzu. Kafin ya iso, za mu kira Alaramma Ahmad Tijjani Gashuwa ya zo ya karanta mana wasu ayoyi daga Alkur'ani mai girma kafin isowar malam. Kuma kamar yadda muka faɗa, wannan wa'azi ana sanya shi kai tsaye a talabijin ɗinmu na Al-Irshad da Attaqwa, domin wato waɗanda suke gida su masu amfana kamar yadda muke amfana a wannan fili.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ختامه مسك، وفي ذلك فليتنافس المتنافسون. ومزاجه من تسنيم، عينا يشرب بها المقربون. إن الذين أجرموا كانوا من الذين آمنوا يضحكون، وإذا مروا بهم يتغامزون، وإذا انقلبوا إلى أهلهم انقلبوا فاكهين. وإذا رأوهم قالوا إن هؤلاء لضالون، وما أرسلوا عليهم حافظين. فاليوم الذين آمنوا من الكفار يضحكون، على الأرائك ينظرون، هل ثوب الكفار ما كانوا يفعلون. صدق الله العظيم.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Ya jama'ar musulmi, gashi Allah ya rayar da mu mun kawo yini wato na ranar 8 ga wata na 6, Jimada Athaniya, a wannan shekarar da hijiran manzon Allah alaihi salatu wassalamu ta kawo shekara ta 1400 da shekaru 46, yinin da ya daidai da ranar 9 ga watan Disamba, watan 12 a lissafin miladiya ta haihuwa Annabi Isa ibn Maryam alaihi salam, shekara ta 2000 da shekaru 24, bisa ga faɗin sashin Kiristoci.
Faɗar da wasu sashin suka ce ba su yadda da hakan ba. To ba wannan ne ya kawo mu ba. Jama'ar musulmi, mu ƙara yabon Allah da gode masa. Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihatu. Wannan wa'azi na Kaduna, babban birni na jihar Kaduna, mazaunin bajimin malami na sunna, a Sheikh Alhaji Abubakar Mahmud Gumi, inda ya yaɗa wa'azin musulunci ta ɓangarori da fannoni daban-daban. Ciki akwai yadda da shi da babban almajiransa Sheikh Ismail Idris bin Zakariya suka yi fatali da wata irin muguwar karin magana da aka yi ta yada ta da, wato da Turawan mulkin mallaka masu ta'adi suka dinga cusa muguwar wannan maganar, sai suna kiran wanda yake alƙalanci, sai su ce wai su a wutar bakinsu ɗan wuta ne. To alƙali kafiri ke can ko alƙali azzalimi mai ganganci wanda ya san gaskiya ya ɗau ƙarya ya canja ta, ya ce ita ce gaskiya. To wancan ɗin su ne 'yan wuta. Amma alƙali musulmi mai ilimin shari'ar musulunci, mai adalci, qadin fil janna, wani alƙali ne na musamman wanda yake cikin gidan aljanna. Bayani daga bakin as-sadiqul masduqu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ya jama'ar musulmi, yau idan alƙalai musulmi masana shari'ar musulunci suka tashi suka yi tsayuwar mai daka, suka yi shari'ar Allah da Annabi, to shari'ar murɗiya kwananta ya ƙare kenan. Da menene? Da zarar gaskiya ta zo, to ƙarya ta halaka. Allah ya umarci Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya gaya wa duniya wannan babban bayani. Wa qul jaa al-haqq.
وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا.
Allah ya ce da manzo alaihi salatu wassalam, wa qul, kuma ka ce, jaa al-haqq, gaskiya ta zo ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama nan, shikamakin annaba, shugaban manzanni, zaɓaɓɓe na kan gaba na Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya aiko shi duniya da Alƙur'ani mai girma, littafin gaskiya. Da zarar an yi imani da Alƙur'ani, an karanci Alƙur'ani, an sa Alƙur'ani cikin aiki, adalci ya mamaye bayan ƙasa, to magana ƙarya ta halaka. Waza haƙal batil, ƙarya ta halaka. Ita ko ka taɓa ta ko baka taɓa ta ba ma, innal batila kana zahuqa, lalle ƙarya dama ta kasance halakakkiya ce. Turawan mulkin mallaka da suka zo, sai suka ce sun zo wai za su gyara tsarin tafiya, za a yi wani mulki. Suka rarraɗa masa suna, suka faɗi zango-zango na daɗewar da za a yi a kan mulki a sake juyawa. Aka yi lokacin prime minister, An yi zaɓe, an yi yarkace kace, an yi zage-zage, an yi yarfa, an yi ƙarya a siyasar iblisanci. Sai a zo a hawa gwamnati a shekara 5, sai a ce to ku sake, ko da kun yi sa'ar shugaba mai kyau, sai a ce mulkinka ya ƙare, a sake rugunsumin siyasa. To wallahi wani idan ya ga zai kai ƙar, abin duk da baka tsammani ya yi na rashin kirki sai ya yi. Me sanadi? Mugun tsarin mulki. Sai a yi zage-zage, a yi cuta kan cuta. Amma su Ahmadu Bello Sardaunan Sokoto rahimahullahu, da Tafawa Balewa Prime Minister na farko rahimahullahu, idan mutum aka nuno masa majalisarsu sai ga kaman ba ma a wannan ƙasar a tsarin wannan siyasar ta tura mulkin mallaka ma suka rayu ba. Sai ka hango shi a London da rawaninsa da babban rigarsa da iliminsa, ya tara masu jajayen kunnan dubbai, ya musu huɗuba. Koyan turancin ya yi, amma bature idan ya je da yake saukar da harfan turancin, sai da suka yi mallakabi Golden Voice, wanda yake da murya ta zinare. Ba sa shan giya, ba sa zina, ba maƙaryata ba ne, sun damu da ƙasa, sun damu da talakawan, maganarsu suna yin gaskiya. Tarbiyya ce ta musulunci, Alƙur'ani, hadisi, ilimin sanin makamar addini daki-daki a littattafan shari'a na fiƙihun musulunci. To kama da wani batawa ne. Ahmadu Bello Sardaunan Sokoto, lokacin da yana riƙawa dukkan faɗin jihohin arewa nan guda 19, gurin da ya jagoranci ne, muka ga yadda aka gyara tafiyarmu da ɗan ƙaramin kuɗi na tattalin arzikin wancan lokacin da baya da ƙarfi, rabin rabin na yanzu babu. Haka wani lokacin idan na zo jawabi don tunatar da mutane da harshensu da sanin yanayinsu a tarihance, sai in ɗauko halin da al'ummar mu ta arewa ko Hausawa a wancan lokaci aka zauna, har aka yi karin magana da zarar Bahaushe ko Bahaushiya, musamman Hausawa mata, sun ce, "Me zan ce?" Sai a ce, "Zanen aro ya ƙone." Jama'a, akwai wannan karin maganar a wancan lokacin ko babu? Yawancinsu idan wata ta samu zani ko riga, to dangi sun samu. In za ta yi tafiya, tun da wadatar suturar bata cika gidan kowa da kowa ba, tana son ta fita da ƙarari ta je wajen danginta, sai ta je wajen ƙawarta ta karɓi aran zani. Yanzu ana karɓar aran zani? Wadata ce ta sa su karɓan aran zani a wancan lokaci ko rashi? To amma fa ba sa sata, ba 'yan damfara ba ne, sun san darajar mazajensu. Wa'yansu 'ya'ya ba sa sanin sunan mahaifinsu saboda kunyar gyatumarsu. Ya mata nauyi ainin ta kira sunan mijinta na fari.
Wata ta ce, ku je ku kira min kaji. Jama'a, an san akwai wanda ake kira kaji a gidansa ko babu? Wace ce take kiransa? Matarsa ta fari ko ta biyu ko ta uku ko ta huɗu, ko su ce a kira min mala ko a kira mai gida. Al'iman wal haya'u ƙurana, da imani da kunya abokan gwamin juna ne. Tafiya ta yi tafiya, amarya ba ta daraja kalmar da za ta kira mijinta da ita. Da leburan da yake mata shara mai suna Gambo misali, da mijinta Gambo, a gargajiyance ke can, wai kira iri ɗaya za ta musu. A kira mata Gambo, sai mai kiran ya ce, Gamba mai sharar gida ko Gamba mai gida? Sai ta ce Gamba mai gida. Ya kasa gane wane Gamban ne, zai zaci inda Gamba mijinta ne ya kamata ya samu sunan girma. To wanda ya zauna a majema, in ba irin ta birnin Jos ba, ya saba da jin ƙarni na jima, da haka wani ƙarnin baya ji. To zamani ya yi nisa, an daina jin kunyar mazaje. Mutane sun daina jin kunyar Ubangijinsu da farko, wanda ba inda bawa zai shiga yayi wani abu a ce Allah bai gan shi ba. To da aka cire kunya, dama Annabi ya ce da imani da kunya abokan gwamin juna ne. Duk mara kunya baya da imani. Allah kiyaye mu. Duk mara imani baya da kunya. An yi lokacin da yake in aka zo lissafi, ma'aikacin gwamnati aka ce 10,000 ta ɓata, an sallame shi, sai ya daɗe ba a ganinsa a nahiyar, yana jin ya yi abin kunya. To kaga wannan kuma a yanzu ya zama tsohon yayi, tunda ɓarayin biliyon idan aka sakaya su suka sa hannu a zuzzurfan aljihunsu na ta'adi, sai kaga sun dawo unguwarku. Ba sa jin kunya abin da suka yi, ba sa tunanin gaba, ba sa tuna sun kashe zuri'arsu da mugun tarihi. Zarmewa da abin duniya ya kar marasa jin kunya Allah, marasa jin kunya bayin Allah, marasa lura da tarihi sun jagwalgwala ƙasa. Wai kuma sai ka ga mutum yana waiwaye-waiwaye, yaya aka yi tattalin arzikin ƙasa ya karye? Kai ne dame kana sata. Ya aka yi tattalin arzikin ƙasa ya karye? Ba ruwanka da ƙasar, ko ta rayu ko ta mutu a gurinka ɗaya ne. Jama'a, haka tara mutane ba su damu da ƙasarsu ba, ba su damu da mutuncinsu ba, addini ya subuce musu, suna tallan darajar makarantar da za su sa ɗansu da gogewa da Turanci, harshen bauta. Sai su ba da 100,000 kaza a zangon karatu. In ka ce ya aka yi ka biya wa'annan kuɗi tsugugu, sai ce gurin akwai Turanci. Amma gurin da yaron zai samu Fatiha ta wanke kafirci, ta koyar da gaskiya, ta koyar da kunya, ta gyara ƙwaƙwalwa, a iya gangariyar lissafi mai kyau, mai karatu ya zama mai gaskiya ne, mai karatu ya zama mai cika alkawari ne. To ko cewa aka yi a dinga ba da Kwabo 50 50 ran Laraba. Don ka samu mai koyar da karatun, sai ka ga bakinsa ya bushe, yunwa. Malaman makaranta da suke koyar da sallah, azumi, zakka, aikin haji, su ne marasa abinci, marasa abin sha a ƙasa. Alhali aikinsu karantar da ɗan adam yadda zuciyarsa za ta yi kyau, wacce in zuciyar ba ta yi kyau ba, sauran jikin ma bai da amfani. Ala inna fil jasadi mudghatan, idza salahat salaha al jasadu kulluhu, wa idza fasadat fasada al jasadu kulluhu, ala wa hiya al qalbu. Wannan abun tsarin rauni je kadawa ba zai amfanar da mu ba, sai kowa ya duba cewa a cikin naƙasun nan akwai laifina, akwai nawa ne, akwai nawa ne. Amma ka ware kanka bayan kana tafka ta'adi, an kama 'ya'ya masu sata dukiyar mahaifinsu da gyatumarsu sun fi so kam, ko ba a kamawa? To amma nan shine akan kwalbati yake zagin shugabanni. Wani babansa yake fara zagi, ya ce da shi da wani tare suka yi wasan ƙasa, gashi baban wane ya ma aure, shi ba a ma aure ba. Amma baban nasa, idan aka duba duk aikin da aka yi a gidan, hatta sharar gida, ya yi wata 5 bai taɓa ɗaukan tsintsiya ya taimaka wa mahaifi ko mahaifiya ba. Amma ya ce babansa bai ma aure ba, ya man laifi. Wannan tarbiyya ta yi daidai da tarbiyyar Musulunci? Ba ta yi ba. Ko mutum mahaifinsa ya yi ta wahala, ya sa shi a makaranta, ya biya kuɗin makaranta, ya yi kaza, ran da ya fito ya samu aiki, mahaifin zai fara ɓoyewa martabar albashin da zai samu don kada ya gutsura ya ba babansa. Ana yi. Wayansu kuma mahaifan, zama da maɗauka kanwa ya jawo farin kai. Don da zama da maɗauka bayan gida ne fa, da ya ja najasa gare su. Haka ne ko ba haka ba? Wai idan mutum aka ba shi auren ya, sai riƙa ce, yanzu kaga ba da ba musulma ba ce, za ta iya tuɓe cinyarta ta tafi yawanta. Ko mutum ya ba da abincin safe ko rana ko yamma, ba za ta mar al'ala ba. Amma shi tasa matar al'ala, ina abin karyawa, ina kaza, ina kaza. Ita waccan baka lura, ba ta san iya yawan mazanta ba. Kai ma ka yarda takanta zama ba ta san iya yawan mazanta ba, don ta yafe maka sayo koko da ƙosai. Wannan ba tunani ne mai kyau ba. Ya kamata mu taru mu tuba. Harkan nan ba ta mutum ɗaya ba ce, bale a tare a kan kwalbata ce a haɗa baki a zazzagi wane da wane. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Al-imamu ra'in wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi, wal mar'atu ra'iya fi baiti zawjiha, fa hiya mas'ulatun an ra'iyatiha, wal khadimu ra'in fi mali sayyidihi wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi. Alwaladu ra'in, a wani hadisin, fi mali abihi wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi. Fa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Jama'a, wa ya fita a wajen jagorancin da Allah ya bashi? Kowa ofis ofis ɗinsa, kowa mataki mataki nasa. Idan abin ya yi kyau, da hannun kowa ko babu? Sai kun bani ansa an wuce. Na ce ba za ku ansa ba.
Da hannun kowa ko babu? Ciki akwai ni, kai ma akwai ka, ke ma akwai ki, su ma akwai su, mu ma akwai mu. Inda za mu taru mu gyara, wallahi da kowa ya huta. Yau ga madatsar ruwa ta Kainji sama da shekara irin sa'o'in juna, gashi muna cin gajiyar har yau. Ko sun ɓalɓalce babu su, suna nan. To ya za a yi ka zo ka riƙe makami a lokacin da dukiya ta tumbaka da kwazazzabo da gargadar hanyoyi? In ba haka ba ne wani ya zo ya kare. Haka ne? To idan an tashi za a raba kuɗin ƙasa, ciki akwai na hanyoyin nan, babu wakilanmu a majalisun ƙananan hukumomi ko akwai? Ashe kansila ma babban mutum ne, ko ya baza riga, Malam Abubakar Salihu, kakka damu, babba ne. In ya riƙe kansilan nan da kyau, kwalbatocinmu za su yi kyau. Haka ne ko ba haka ba? Ko a ce mutum wakili ne na jiha, inda karatu da gyaran zuciya, madafan mulkin ba ta da kaɗan, za ta yi amfani. Jagoran shugabannin ƙananan hukumomi na jihar Kaduna, wanda ya yi mana jawabi, ya ambaci umarnin da gwamnan jihar Kaduna, wanda yake shine wato Dattijo Uba Sani, ko faɗa da Turanci zai fi muku shiga, Senator Uba Sani, ya turo shi da shi da sauran wasu, ce ku je wannan babban taro ku yi jawabi. Da ya zo taron ya dinga raraka karatun Alƙur'ani, ya faɗi guraren da ya riƙe da ƙyamar da yawa karuwai da masu canya gado da abubuwan da ya kafa. Cikinmu ya yi ji daɗi, mun ji ƙarfi ko ba mu ci ba? To da kasge aka naɗa bai san bihin ba fa. Kun ga mun ga tarihin karatun Alƙur'ani, mun ga tarihin karatun hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mun ga tasirin karatun fiqihun musulunci, mun ga tasirin tsayawa akan karanta addini. Saboda haka muna godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya ba mu wayannan samari. Ku duba hunturin da ake yi, ku duba nisan guraren da muka fito, ku duba bayar da muka kai talatainin dare ana wa'azi, wayansu a filin nan suka kwana saboda Allah, saboda daga addinin Allah. Ya ku matasa, Allah ya ƙara muku albarka, yabanya Allah ya fishe ki fari, Allah ya ba ku ayyukan yi, ya sa ku wanke ɓarnar da marasa sanin Ƙur'ani suka yi. Ku duba ɗan adam inda nake tsayan nan, na ɗaka bai kallon na waje ba, ɗan adam nake kallo ga shi nan dan ƙam ta ko'ina. Ya yadda ya sha sanyi don ya samu darasi daga Allah a cikin Alƙur'ani mai girma da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama da sanin makama addini a littattafan fiqihun musulunci. Yahudi ya damu bai da albarka, Nasara ya damu bai da albarka, ya ce a turo farfaganda, a ɗauki ɓatattu masu ragon jini su zagi ko Alƙur'anin, Allah tsare mu, ko su soki hadisi, Allah ka mana tsari, ko su zagi fiƙihu, Allah ka tsare mu. Sai mutum ya zo ya samu birni kamar birnin Kaduna, inda a Sheikh Alhaji Abubakar Mahmud Gumi ya mana wa'azi daki-daki, dalla-dalla, ko ya yi wa'azi ta yadda ba a fahimta, ya yi bayani daki-daki.
Ya karantar da aƙidar la ilaha illallah Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Ya koyar da mu hadisi wanda ya ce idan babu ilimin hadisi ba za a iya fahimta Alƙur'ani ba. Ya karantar da mu sanin makamar ibada a shari'ance, wanda littattafan fiƙihun musulunci suka yi bayani. Sai wani da kashinsa a gindi, baran Turawa, a barancen da yake ma wahala banza yake yi, in ba ya tuba ya dawo ga Allah ba, wai sai zo ya sami kunnen mutum ya ce zai raɗa masa cewa ya zagi hadisi ko ya zagi tafsiri. Billahi allazi la ilaha illa huwa, kai gaggawa ka tuba, ka daɗe kana ta'adi, ba a ja da Allah. Ka dawo cikin musulunci. Cin kuɗin Kiristoci ba zai maka kariya a gaban Munkaran wa Nakira a lahira ba. Jama'ar musulmi, ya ku matasa, kar a manta asali. Maza maza kai wa mahaifiyarka kirki, kai wa mahaifinka kirki, kai wa abokanka kirki, kai wa surukanka kirki kafin lokaci ya ƙure. Domin in ba a ragi dare ba, za a ragi rana. Yau ga mu ne, wata ran fa ina mahaifanmu sun wuce. Allah ya ji kansu, Allah ya rahamshe su, Allah ya sa sun huta, Allah ya kawo mu kyakkyawan hannu, musulmi masu imani. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna kullu mauludin, duk wanda aka haifa, ko namiji ko mace, yuladu alal fitrati, ana haihuwarsa ne akan addinin musulunci. Sai da mutum ya yi wa Allah alkawari zai bauta wa Allah da addinin Allah, inna dina inda Allahil Islam, sannan Allah ya buɗe mar mahaifa ya zo, ko namiji ne shi ko mace. To ya aka ga wayansu musulmi, wayansu kuma kafirai? Fa abuwahu, mahaifansa ne, uwa da uba. In ya faɗa gidan maguzawa sai su karkatar da shi, Allah ya tsare mu. In ya faɗa gidan Yahudu, ya faɗa mugun hannu, sai su karkatar da shi. In ya faɗa gidan mishan, Kiristoci, sai su karkatar da shi. Amma ya zo da alkawarin zai bauta wa Allah da addinin Allah. Inna dina inda Allahi al-Islam.
إن الدين عند الله الإسلام، ومن يبتغ غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين.
Inna dina, lalle addini karɓaɓɓe yardaje, inda Allah, a wajen Allah, sunansa al-Islam, musulunci. Musulmi mu haɗa kai akan gaskiya. Baba Gana Kyari ya daɗa nannaga mana mahimmancin wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Kun ji ko ba ku ji ba? Maganar nan ta Allah ce fa, ba gyara a ciki. To idan musulmi na kyamar musulmi, musulma na kyamar musulmi, ko tana kyamar wata musulmar, ai ta bar babban gimshiki. Wannan ginshikin da ta bari, inda ta dosa jahannama ta yi. Sai dai Allah mai tausayi ya bar ƙofar tuba a buɗe. Allah ka kebo bayi. Ya jama'ar musulmi, fa abuwahu, ubannin mutane ne, in mutum ya faɗa mugun hannu sai su lalata shi. Allah tsare mu. Wanda da aka haife shi a gidan 'yan bori ya haɗu da tasku. Wanda ɗan daudu ne ya haife shi, 'yan luwaɗi, shi zai matarbiya, ina uba? Wanda ya ƙi noma ya kiwo, ya ɗau bindiga ya sa bodilan ya tafi daji, ya ce shi ne ɗan kidinafa, da shi suke cin abinci. Ina aka ga zuri'a? Kowace ƙabila ta yi haka ta shiga wato tasku, ba sai wata ƙabila ta musamman ba.
Ai kaga, man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisanihi, wa in lam yastati fa bi qalbihi, wa dhalika adhaful iman. Inyamurai sun shekara sama da 40 suna fashi da makami, suna kidnapper, bai gangaro arewa ba. Ko da mai ja? Sama zama da maɗauka najasa ya kawo wata najasar. A yanzu kana iya cewa a ce kidnapper, ka ce Inyamurai kenan, sai ka haɗo da Hausawa, sai ka haɗo da Fulani, sai ka haɗo da Bare-bari, sai ka haɗo da ƙannanmu. Zama da miyagun mutane. Yanzu wannan watan Kirsimatin, a wa'azina na Juma'a na faɗa abin da na ji a gurin wa'yansu 'yan security, suka nuna rashin albarkar watannin da suka ƙare da mba: September, October, November, December. Su da kansu security suka ce watannin masifa ne. Ba watannin da ake yi ake sata kaman wayannan da suka ƙare da mba ɗin. Watannin musulunci ne, amma an dai alheri ake nema. To, a ɗauko watan Ramadana. Shaharu Ramadana alladhi
شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان.
To, watan tara na musulunci sunansa Ramadan. Ubangiji madaukakin sarki ya gaya mana albarkarsa, ya ce, "Shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayyinatin min alhuda wal furqan." Kwanakin watan nan na Ramadana, wanda a ciki aka saukar da Alqur'ani, maluma suka yi bayanin cewa 17 ga watan Allah ya saukar da shi sukutum daga Baitul Izza, daga Baitul Lauhul Mahfuz zuwa Baitul Izza, ran 17 ga Ramadan. Alqur'ani hudan linnasi, shiriya ce ga mutane, ba tare da nuna bambancin kabila ko launin fata ba. Alqur'ani shiriya ce ga mutane har aljanu. To kaga yana da bambanci da masu umba umba masifa. Ramadan hudan linnasi wa bayyinatin minal huda, da bayani na shiriyar a littattafan hadisi, a littattafan fiƙihu. Addininmu komai mutum zai yi akwai bayaninsa. Wal furqan, da bayanin rarrabewa tsakanin imani da kafirci daban-daban, tsakanin gaskiya da ƙarya daban-daban, tsakanin wato kirki da mugun hali daban-daban. Alƙur'ani ya ware kowanne. Faman shahida minkum shahr.
فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مساكين.
Jama'a, aya da ta gabata.
يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولا يريد بكم العسر ولتكملوا عسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تتقون.
Usra. تشكرون.
ولعلكم تشكرون.
To ya jama'a, in muka ɗauko hudan linnasi wa bayyinatin minal huda wal furqan, Allah ya nuna wanda duk ya samu tsawon rai ya halarci watan Ramadan, faman shahida minkum shahra falyasum. To mun ji alheri ko? To ga bayanan aikin haji, albarka, alheri, rana tsayuwa Arfa.
Idan muka yi muka zo washe gari muka yi ɗawaful ifada, sai Allah ya wanke mana dukkan zunubai kamar yadda gyatumar mu ta haife mu garau. Albarka watannin musulunci tare da aiki. To ya jama'a, ga wani bayani da muka tattauna da Ashek Yusuf Muhammadu Sambo, muna karanta ayoyi, muna bayani, muka ga wata babbar loga da nasara da hikima da Allah ya ba mu a cikin musulunci. Ashe dai jama'a, masifar duniya da lahira ƙarya ta ƙunshe ta. Allah ka tsare mu daga ƙarya. Ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم
Dhunubakum.
ويغفر لكم ذنوبكم.
Wa man yuti Allah
ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما.
Allah ka rabautar da mu da babban rabo. Ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku wanda suka ba da gaskiya, ittaqullaha, ku tsare dokokin Allah. Mu yi tauhidi, kar mu shirka. Mu yi sallah, kar mu mugama sallah. Mu yi azumi, kar mu sha ruwa lokacin da azumi ya wajaba kanmu, kai mu hada hada na nafila. Mu fidda zakkar dukiyoyinmu, kar mu cinye dukiyar Ubangiji, kar mu ci gado da ba namu ba. Mu yi aikin haji da shugabanninmu da alhazan, mu tausaya wa junanmu. Wallahi wani ya gaya min, ya ce wallahi da za a yi don Allah, ba za mu riƙa kwana 30 ko 35 ko 40 a Maka kan mu dawo Najeriya ba. Wallahi da za mu gama mu koma gida a lokaci, kuɗin kuma da kyar zai fi rabin na yanzu. To amma ƙarya bala'i. Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wanda suka ba da gaskiya, ittaqullaha, ku ji tsoron Allah, bimtithali awamirillahi wajtinabi ma nahana Allahu anhu wa zajar, wa qulu qawlan sadida, ku faɗi magana mai ƙaƙiya ta gaskiya banda ƙarya. Da ba a ƙarya, to da mun samu mafita. Sai Allah ya ce yuslih lakum a'malakum. In dai za ku faɗi miƙaƙƙiyar magana ba ƙarya, to Allah zai gyara muku ayyukanku. Yanzu idan gwamnati ta zo ta ce an ware biliyan kaza za a gyara hanyoyin Najeriya duka, jama'a me za mu jira? Gyaran hanyoyin Najeriya, an cire tiriliyan kaza ko biliyan kaza. Inda a faɗa da gaskiya, za a yi aikin ko ba za a yi ba? To amma in aka faɗa aka yi ƙarya, ina gyaran hanya? Aka ce an cire miliyan kaza za a yi asibitoci, sai mu jira kiwon lafiya zai kyau inda gaske ne. To in ƙarya ce fa, ina asibitin? Wa ƙulu ƙaulan sadida, ku faɗi magana miƙaƙƙiya ta gaskiya. In kun faɗi gaskiyar, yuslih lakum a'malakum, Allah zai gyara muku ayyukanku. Idan shugabanni sun yi gaskiya, amfanin gonanmu ya ishe mu. Idan manoma sun yi gaskiya, sun faɗi gaskiya, amfanin da gwamnati za ta shigo na gaskiya ya ishe mu. Na tuna wani gwamna jihar Kano ya ce zai bai wa masunta tallafi na sun kifi. Ya ce don masunci ya zo zai karɓi dubu kaza. Ɗin radadadadada, ko Kanawa ko zage-zage suka je gidansa, ya gansu sun taru, Me ya kawo ka? Ce duk masunta ne nan, duk masunta ne. Ya ce to madala, kun zo karɓan kuɗin da na yi alkawari? Suka ce eh. Sai ce to a je bakin ruwa guri kaza, kowa ya haɗu da ni a gun. Da aka je bakin ruwan, ya ce a sa kuɗi duka a ambula, a sa kuɗi, duk masunci ya yi ƙwalluwa ya shiga ya iyo ya dawo ya karɓi nasa kuɗin. Kankace mene wannan aiki, shegun ciki sun gudu. Dame ƙarya suke yi. Da ya ba su akan masunta, to da masuntan gaskiyar ba su samu ba, da maƙaryatan sun samu. Ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum. In ku bar magana gaskiya, Allah zai gyara muku ayyukanku. Amma zuwa ce za a ba manoma kuɗi, wanda yake goge wando ya zauna kan kwalbati ya kwashi, manomin bai samu takin ba, bai samu tantan ba, bai samu abin da fatanya da kalme ba, inda a saukwaci ta zan faɗa, sai wani wanda baya noma ya ƙwace, ya yi ƙarya. To aiki ya yi kyau? To wa ƙulu ƙaulan sadida yuslih lakum a'malakum. Ya ku masu mulki, ya mu da ake yi wa mulkin, mu yanke shawara mu faɗi gaskiya ta fito daga zuciyarmu, mu sa gaskiya a cikin ayyukanmu, mu riƙe 'ya'yanmu da matanmu da gaskiya, mu riƙe wato maƙwabtanmu da gaskiya. Larabacin da ta wuce mun yi taron lajina don wa'azin musulunci a masallatanmu. Sai wani ya tashi ya ba da labari ya ce na ga ranar gaskiya. Me ya faru? Ya gaya mana wani mutum da ya noman masara ya samu buhu 23, ya je ɗauko wanda za su zo su ɗaukan man masara. Kan ya dawo, wani ɓarawo sai je lode buhu 20 ya bar mar uku. To ahalin sunna ne, da ya saurari wa'azi kuma ya yarda, ya zo ya ga babu masara sai buhu 3, ina 20? Ɓarawo ya ɗauke. Sai ce to duk da ɓarawo ya ɗauke, ni ai addinin Allah nake, kuma da ikon Allah ba zan ruɗe ba. Ya ce ya Ubangiji, buhu 20 dai zakkarsa buhu 2 ne. Sai ɗebe biyu daga ukun nan, ya ce wannan na zakka ne. Ya koma da ɗaya gida, don ya yarda musulunci gaskiya ne, ya yarda zakka wajiba ce. Da Allah ya ba shi jarrabawa, aka shekara ba ɗuriyar masara, ba ɗuriyar ɓarawan da ya sata. Sai koma gona ya sake mata gyara. A bana da ya girbi sai samu buhu 40 da wajen uku ɗin. Allah ya ninka mar, ya bashi na bara, ya bashi wata 20 bana, ya tashi da 40. Tunda shi ba sanin ɓarawo ba, sai su tafi neman masu mota a zuwa ɗauke masa masara buhu 40 a kai mai gida. Da aka samo direba ya ɗauki buhu 43 za a kai mai gida. Ashe Ubangiji ya hana ɓarawai ya ci masarar bara. Don ya yarda da Allah, Allah ya yarda da shi. Sai ɓarawo da ya ashe ɓarawon nan da aka ɗauka, sai na faɗi wannan. Ashe ɓarawon nan na bara, ashe shi aka kira ya zo ya ɗauki wannan na bana ɗin. Aka ma lodi, aka tashi da masara buhu 43 zai kai mar gida. Suna tafiya a hanya sai ce wane? Ya ce eh. Ya ce yau Allah zai nuna maka masararka ta bara da aka sata. Ta bara? Ya ce ta bara. Eh to mu je.
Da ya ɗauki mota sai ya je da shi gidan matuƙin motar, ya ce ga masararka tana ɗakin nan, a buɗe ka gani. Ya dawo ga Allah. Allah ya kare wa wanda ya ba da zakka don Allah masararsa ta gagara taɓuwa a hannun ɓarawa. Ya ba shi buhu 20 ya ɗauka, ga 20 ta bana, ga 20 da Allah ya ninka ta bara, buhu nawa? To wanda ya yarda da Allah, Allah ya yarda da shi. Mu ƙara yarda da Allah. Wa man yattaqi Allah yaj'al lahu makhraja. Bari kaga sun tsaya ba, bari ƙarasa. Wa man yattaqi Allah, wanda duk ya tsare dokokin Allah, yaj'al lahu makhraja, Allah sai ya bashi mafita. Wannan bawan Allah, Allah ya bashi mafita ko bai bashi ba? To ya ku matan aure, ku yarda da Allah. Ya mu masu riƙon gidan iyali, mu yarda da Allah. Ya Muhammadu Sani dan Alhaji Yahaya Jingir, ka ƙara yarda da Allah. Ya Sheikh Yusuf Sambo Rigacikun, ka ƙara yarda da Allah. Ya Mala Aliyu Sangir, ka ƙara yarda da Allah.
Ga shugaba nan ma.
Ya shugaba Malam Nasiru Walin Jos, ka ƙara yarda da Allah. Wallahi ba dan yarda da Allah da muka yi ba, a hunturin nan matasan nan da mu da tijawan nan watakila da ba mu iya zuwa ba, da ka ji fasarce-fasarce.
Allahu akbar.
Amma da muka yarda da Allah, tun da aka zo malaman nan namu suna karantar da mu, wa kaji ya kira wani yana zagi? Wa kaji ya kira wani yana marƙage? Ta kai na malantarka ta kiran sunan mutane kana zagi? Tawaye hauka ne? Tawaye hauka ne? Ai ƙofa muke so Allah ya buɗe mana mu dawo mu yi tafiya ala siratin lahil mustaqim. Don Allah malama, mumbarin wa'azi ba mumbarin ashar bane, mumbarin wa'azi ba mumbarin ƙage bane. Ilimin musulunci ba ilimin sukan ƙur'ani bane. Zuwan nan da kuka yi kuka kwana da mu da muka kwana tare da ku, wallahi tallahi akwai lokacin dan na tuna ƙwasan malam wato Yusuf Sambo, sai ji hawaye na fito min, saboda ya dinga aiki. Sai ka ji shi ya sai filin kaza aka yi masallaci, shi ya sai kaza aka yi masallaci, shi ya sai kaza aka yi masallaci. Don haka da 'yan tsugudidi suka yi ƙungiya suka wo kaina, Sheikh Yusuf Sambo Sambo ya ce da kai kaza kaza, ya ce to na jije ka. Inda suka same shi a gefe suka ce Alhaji Sani kaza kaza ya danne ka, sai ce billahi lazi la ilaha illa huwa, ni ba ni da damuwa da Alhaji Sani. Gashi haka ne ko ba haka ba? To da suka buga suka buga, da suka zo suka ga mun yi sahu, mun ja ayoyin Allah, an tunatar da mu Alkur'ani da hadisi, sai na ce jama'a dukkanmu mu riƙa kallon junanmu ta tagar alheri ba ta tagar sharri ba. Wanda duk zai kalle ni, ko ya kalli Malam Yusuf Sambo, ko ya kalli Malam Nasiru Abdul Muhi, ko ya kalli Malam Sa'id Hassan Jingir, ko ya kalli Malam Aminu, ko ya kalli shugabannin malamai da na gudanarwa da na yan gaji ta taga alheri, wallahi sai ya gano alhera.
Allahu akbar.
Haka ne? To dan me zaka zo kana neman kallo dan uwanka ta taga sharri? Idza sa'a fi'lul mar'i sa'ad zununuhu wa ya kana ma ya hatajihu min tawahhumi. Don wanda zatansa ya bashi, wato aikinsa ba kyau, to duk abin da zai zata ma ba mai kyau ba ne. Idan ya ganka da moto, an taɓa yi wa Malam Yusufu Sambo a Kaduna, wasu suka zo ka ga da wata mulmulan mota yana wucewa. To ka san da lokacin ƙuruciyarsa ta fita yanzu, sai ji suna danna mar ashar, wai ka ga malami kenan a wannan mota, amma fa tasa ce. Ni kuma sai yan ɗariƙo sai su zo su wuce ta waje, ka duba gidan malami. Suna son mai karantar da addinin musulunci a ta korarsa a gidan haya.
A walakanta shi, ta Allah ba taku ba. To shi a lokacin wato yana da irin ƙarfi ɗin nan lokacin kamar su Malam Abubakar Salihu, sai ya kwana, sai ya dawo ya ce, "Na ji abin da kuka ce." Ya ce, "Karuwa kaza da ta sai mota ba ku ce komai ba. Yan nan fara ba suka samu kuɗi suka murɗe wani, ba ku ce komai ba. Maroƙa ba ku ce komai ba. Yanzu ne wa'azin da nake ne kuke so ku ganni a walakance?" To, la faqra ba da wujudil ilmi. Saboda haka sai dai mutu bigai zikin. To wannan malamin, ni dai ban san iya matashin da ya baiwa kyautar mota ba. Haka ne? To ga su Malam Aminu Yusuf, ga wannan. Kai ka duba wani aiki daga Zaria.
Daga Zaria ne.
Daga Zaria. To ɗan duniya yana so ya gan shi shar haka. To ni fa. To Malam Nasiru fa. Kun ga Malam Sa'idu Hassan Jingir an hasko shi a masallaci, ya kuka gan shi?
Lafiya lau.
To kun ga da yake an ga muku karantarwa ta addinin Musulunci, a cikin ku ina ɗan rawa? A cikin wa aka sha fanya aka ce ku zo kowa ya girgiza ungulu da shi da gyatumarsa da babansa? Sai 'yan ɗariƙa. Allah ka keɓo bayi. Ya ku matasa 'yan ɗariƙa, kar ka bi mutum akan ɓata. Ku duba dokta, dokta, professor, professor a gurin nan, Allah kaɗai ya san iya yawan mu. Haka ne ko ba haka ba? To kai an barka kana rawa. Ana rawa, an kaɗa maka ganga, kana shirme.
Ba karatu.
Ba karatu. Yadda za ka san jahilci ne yasa suke wannan, in ba dodannin ba. Ku je ku nemi ɗan ɗariƙan da aka yarda aka sa shi a makaranta, shi ma ce, "Kai, mu ma bari mu koyi ta 'yan izalan nan." Sai zo ya karanta, ya yi firamare, ya yi sakandare, ya kaza, dawo. In an zo kaɗa gangar rashin kunya ta 'yan ɗariƙa, ka gani mai digiri guda nawa ne ɗan ɗariƙa ya je bi su. Ba sa zuwa. Ya yi ilimi, yana ganin su babansa na abin kunya ya faɗa a mashari, ya haƙura. To ku yi wa manyan ku wa'azi, ku kuma muna muku wa'azi. Billahi lazi la ilaha illa huwa, ku je gidan yari ku ga irin masu shaye-shayen ice, ku gani 'ya'yan 'yan izala ne ko 'ya'yan shi'a ko 'ya'yan 'yan ɗariƙa. Ku je ranar Kirsimati ku ga wane ne yana ce shi musulmi ne ya je coci ya sa cross, 'yan izala ne ko shi'a? Ni a wannan ko 'yan ɗariƙa ma ba zan ce su ba ne, don ba su na gani ba, sai shi'a. Kutun munafunci, Allah kiyaye mu. A dawo kan hanya, son ku muke yi, ba ma son mu ɓata, ba ma son ku ɓata. Allah ya keɓo bayi. To na ga kun mun taron dangi akan alheri, kuna tausaya mun, kun ga gemun yayi fari, amma da sauran ƙarfin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil